Assalamu alaikum jama'a, Ramadan Mubarak. Ni ce wanda kuka fi sani mai sarrafa abincin Najeriya da ƙasar waje.
Sunana Jawahir Bello.
A yau zan kawo muku wani abinci mai ɗan karen daɗi sannan mai matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Wato abincin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran shi talbina.
Kowa da yanda yake dafawa, amma yau zan koya muku yanda nake nawa kunun. To ga talbinan mu, garin talbinan mu, sannan muna da zuma, sannan muna da madarar gari, amma za ki iya amfani da na ruwa, sai ayaba da apple ko kuma duk wani fruit da kike da. Sannan ga chia seeds da kuma habbatus sauda. So yanzu za mu yanka fruits ɗinmu, za mu haɗa madaran mu, mu sa shi ya tafasa. Yanzu kuma za mu haɗa shi garin, mu yi shi kamar yadda ake talgen kunun tsamiya. Sai in madara ya tafasa sai mu zuba a cikin tafasasshen madarar tamu, sai mu bari ya dahu yadda dai ake dafawa. Na tuna ina da wa'ansu 'ya'yan itatuwa na ƙasar waje, shine na ɗauko na ce bari in sa, amma ba ki da ba dole sai kin saka ba, ki amfani da wanda kike da. Yanzu dai za mu yanka fruits kuma zan faɗa muku amfanin wannan shi talbina a jiki. Na farko dai abincin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, yana ƙara kuzari, yana rage kasala. Kuma babban abin da yake shine yana rage damuwa in mutum yana tare da damuwa. Annabi Muhammad ya ce ka sha shi talbinan nan saboda zai kawo maka sauƙi. Yana kuma taimakawa a wajen narkar da abinci a cikin ciki, yana taimakawa wajen high cholesterol, yana taimakawa masu juna biyu, abubuwa dai kala-kala. To kun ga dai na gama yanka fruits ɗina da nuts ɗina duk na saka, har 'ya'yan habbatu sauda na saka a sama. Sannan da ƙarshe in kina so za ki iya sa date syrup ko kuma ki sa zuma. Amma duk ba lallai ne ba saboda already fruits ɗinki suna da zaƙi. Shikenan mun gama kunu, ki sha da iftar ko kuma da sahur.